قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na Hikimar Musulunci, shiri mai tarin albarka. To, gani tare da jagoran shirin, akarmakalla Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Malam, barkanmu da saduwa.
Barkanmu dai.
To, barka. Mun sadu, mun haɗu lafiya. Lafiya, lafiya kalau. Satin da ya wuce muna bayani ne akan wuta da aljanna, amma musamman akan wuta da nau'o'inta da irin azaban da ke tattare da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba mu gushe ba muna magana a kan batun wato wutan jahannama da aljanna tun makon da ya wuce. A yau za mu ci gaba da bayanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma musulmi saboda ya nuna musu muhimmancin neman aljanna da kuma muhimmancin guje ma wuta, saboda abin babu wasa a ciki.
Haka.
Yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, "Utlubu aljannata juhdakum wahrabu minan nari juhdakum, fa inna aljannata ma nama talibuha wa inna nara ma nama haribuha."
Haka.
A cikin wannan hadisi ya ci gaba da cewa, fa in amma aljanna faqad huffat bil makarih wa amma an-nara faqad huffat bil ladhati wash shahawat, fala taghlibannakum ad-dunya ala al-akhirah.
Haka.
Hadisin abin da ake nufi a ciki dai a taƙaice da ma'ana muka ruwaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ku nemi aljanna duk wato gwargwadon ƙarfinku, ku guje ma wuta gwargwadon ƙarfinku. Mai neman aljanna ba shi da bacci, mai guje ma wuta ba shi da bacci. Ita aljanna an kewaye ta da abubuwa masu wuyan gaske, abubuwan da rai baya son su, babu son zuciya tare da ita. Amma ita wuta ta an kewaye ta da abubuwa na jin daɗi da sha'awowi da dai sauransu na son zuciya. Saboda haka ku yi hankali, kada son duniya ya rinjaye ku wajen neman lahira. Kada ku yarda wato wuta ko kuma dai ayyukan wuta su rinjayi ayyukanku na shiga aljanna. Aka ce lokacin da Ubangiji ya halicci aljanna, ya ce ma Jibrilu alaihi salam ya je ga gidan aljanna ya yake. Da ya je gani ya zo ya ce, ya Ubangiji na, da girmanka da jalalarka, wannan gida da ka gina, wato aljanna, ai ba wanda zai gani ba zai shiga ba, kowa sai ya shiga, sai ya shige shi. Saboda duk wanda ya gani aljanna sai ya shiga cikinta saboda daɗinta, saboda to duk mutumin da wato ya yi imani da ita, ya yarda da ita, imani kuma na gaskiya ne, dole sai ya yi aikinta har ya shige ta. Ya ce to shi kenan. Ya shirya wuta kuma ya ce masa to ka je ka duba gidan wuta kuma ya aka yi. Da ya je gani ya ce, ya Ubangiji, saboda girmanka da jalalarka, duk mutumin da ya ga wannan gida ba zai yarda ya shiga a ciki ba. Kai, wurin ya yi muni, azabar wuta kenan. Ya ai wannan wuri mutum da hankalin shi ba zai yarda ya shiga ba. Sai aka kewayar da aljanna da abubuwa masu wuya: azumi, zakka, hajji, yin alwala lokacin a cikin sanyi, zuwa masallatai, da jihadi, da kuma barin sha'awar duk abin da rai ke so, da dai sauransu. Aka kewaye aljanna. In kana so aljanna dole Sai ka ɗau nauyin waɗannan abubuwa kuma ka bar irin waɗannan abubuwa da aka hana. Ya ce Jibril, ka je ka duba yanzu kuma. Da ya je ya ganta, ya ce to Ubangiji, ina jin tsoron masu shiga a cikin ta ma sai su yi kaɗan saboda tsananin abu, sai waɗanda dai ka ba su dace, abin ya yi wuya. Ya ce da kyau. Wuta kuma sai aka kewayar da ita da su giya, zina da dai ɓannace-ɓannace iri-iri, ababen jin daɗi, Eh, da ya je ganta ya ce, da ya dawo ya ce, ya Ubangiji, ina jin tsoro fa mutane duk za su koma wajen wannan ɗin, saboda haka sai ka kiyaye bayinka.
Sha'awowi wanda zai bi zuciya.
Ya ce to duk da haka dai, kamar da ya faɗa cikin Ƙur'ani, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ga shaiɗan baka da iko kan bayina. Haka bayina za su shiga aljanna, wayanda kuma sun bi son zuciyarsu za su shiga a cikin wuta. To saboda haka ita wuta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani yadda aka halicce ta. Yace da aka fura wutanta shekaru 1000, shekaru 1000 tana ci tana gasawa, tana ci tana gasawa, tana ci tana gasawa, har ta zama jawur. Shekaru 1000 ta zama jawur.
Shekara 1000.
To bayan haka aka sake fura ta ta wani fanni daban, tana gasa shekaru kuma 1000 har ta zama farasol. Sai aka sake mata fura nan gaba, aka sake fura ta shekaru 1000 kuma ta sa zama baƙa ƙirin, wato garwashinta baƙi ne, wannan sparks ɗin nata baƙi ne, komai nata baƙi ne.
Tsananin
mai zafi. Tsananin zafi, mai tsananin duhu, ba a ganin komai a cikinta. Sannan aka ce to wannan ita ce duniya. Wutanku na duniya duk gaba ɗayanta da duk degrees da kuke bata, komai zafinta, komai darajojin da kuna iya kai ta ɗin nan, in ka tara duka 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 duka, kashi 1 ne cikin kashi 70 na wutan jahannama.
Tamu ta duniya.
Tamu ta duniya.
Wanda ake hura ta, a hura ta,
a fura ta, a fura ta, kamar wannan da ka bani labari.
Yadda ake narka baƙin ƙarfe a nan duniya.
Narke A nan duniya. To wannan wutan duk an tara ta gaba ɗaya na dukan ƙasashe, dukan wurare, kuma tun daga zamanin Adamu har izuwa tashin kiyama an tara duk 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 gaba ɗaya. To kashi 1 ne a cikin kashi 70 na azabar wutan da aka ce tana nan cikin wato jahannama na lahira, ko kuma gidan yari na lahira. To wannan wutan kanta fanni ɗaya ne cikin, wato fanni ɗaya ne cikin fannonin azaba da Allah ya shirya. Kaga mutumin da baya fidda zakka, da zarar aka binne shi, abin da zai samu cikin kabarinsa kunamu da micizai da abubuwa da kuma duwatsu waɗanda an gasa su cikin azabar wutan jahannama suna tare da cikin kabari.
Wanda baya fidda zakka.
Baya fidda zakka. Haka ake masa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna fanni fanni ne. Ya ce akwai lokacin da Sayyidina Jibril alaihi salam ya tafi da shi tafiya na Isra'i da Mi'raji.
Haka.
Da aka je an nuna masa wuta, aka nuna masa mutanen da suke cikinta. Aka ga wasu mutane kafin a isa wurin masu azaba, aka samu wasu mutane nan da nan su yi shuka, shukan ya tsira, kuma su girbe, ya nuna su girbe, su yi amfani, kuma kafin su gama wannan sabon ya fita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi Jibril, ya ce, ya Jibril, wayannan kuma irin mutane ne? Ya ce waɗannan mayaƙa fi sabilillahi, shuhada'u, waɗanda Allah ya ba su shahada cikin yaƙi. Duk abin da suka ciyarwa fi sabilillahi sai Allah ya maye musu a lokacin, kuma duk abin da suka yi ciyarwa fi sabili Allah ya rubanya musu shi, ya ninnanka musu tun daga 10 izuwa 70 izuwa 700 izuwa masha Allahu, inda ba za a gane Yawansa ba.
yawansa ba.
Haka lamarinsu yake. Kullum abin da suke ciki kenan, kowace rana aikinsu kenan. Allah Ubangiji yana tara musu waɗannan ladodi duka, sai ranar da suka shiga aljanna kuma sai a tara musu duk a ba su arzikin. Ɗaya kenan daga cikinsu. Sai aka wuce gaba. Da aka wuce gaba sai aka sami wasu mutane waɗanda an tara musu Duwatsu manya-manya waɗanda an gasa su cikin wutan jahannama shekaru dubbai, shekaru kuma irin na Ubangiji, waɗanda yini guda daidai da shekaru 1000 namu.
Yini ɗaya.
Yini ɗaya.
Na lahira.
Na lahira daidai yake da shekaru 1000 namu na duniya. To, aka gasa su irin waɗannan duwatsu. Waɗannan mutane su da ana ta ɗauka, mala'iku suna ɗauka suna fasa kansu. Idan sun fasa kai, sai ya sake kan kuma bayan an fasa shi nan da nan kuma ya dawo kamar yadda yake. A fasa shi ya dawo kamar yadda yake. Su ta faɗi su tashi. Haka suke, azabar su kenan har abada kuma. Sai aka tambayi shi, annabi ya tambayi Jibril, wa'annan kuma wani irin mutane ne ya manzo Allah?
Laifi Irin laifi ne?
Ya Jibril. Wani irin ne? Ya ce waɗannan su ne waɗanda bacci ko kuma kasala tana hana su yin sallah. Ba sa tashi lokacin sallah su yi sallah. Idan lokacin sallah ya an kira sallah, to sai su shiga cikin wasu harkoki waɗanda za su hana musu wato yin sallah. Su waɗannan su ne waɗanda Allah Ubangiji ya yi musu wannan. Sai aka wuce aka samu wasu mutane tsirara, sai 'yan yanke kaɗan, ƙyalle ƙarama sun ajiye a gaba, sun ajiye da baya, kuma suna cikin azaba mai tsanani wanda ba a san kanshi ba ta ko'ina. Duwatsu na wuta waɗanda an gasa suna ciki, su ɗiba wannan, su ɗiba wannan, aikinsu kenan. Jibril ya tambayi Jibril, menene waɗannan kuma? Ya ce waɗannan masu hana zakka, waɗanda ba sa fidda zakka. Abin ya ba shi mamaki. Sai aka ci gaba, aka samu wani mutum ya tara wato wani daki ko kuma yanki na wani abu, tari na wasu kayayyaki. Ga su nan da amma kaya irin na wuta ne fa, ba saboda nauyinsu ba a iya ɗaga su. Ya yi ƙoƙari ya ɗaga, ya ɗaga, ya ɗaga, ya kasa. Ya ɗaga, ya yi ƙoƙari ya ɗaga su ya kasa, yana so ya ɗauke, yana so ya ɗauka wannan wato abu mai nauyin. Sai kuma yana neman a ƙara masa. In an kawo ƙari sai ya ce to shi bai ɗauki wannan ba.
Kuma amma yana neman ƙarin.
Yana nema kuma Kayan wuta, shi ma wuta ne, kayan sama wuta ne.
kayan wuta.
Manzo Allah ya tambayi Jibril, wannan kuma wane ne wanda na gan shi yana irin waɗannan abubuwa? Ya ce masa wannan shine mutumin da yana karɓar amana, ba shi da niyan ya mayar, kuma in an miƙe masa zai karɓa. Shine Allah ya maida halin shi na duniyan nan azabarsa kenan a cikin wutan jahannama.
Ya ta karɓan.
Ya ta karɓan abu, a mala'iku su kawo masa nau'in azaba iri-iri, ya ƙara kan azaban nan, ya yi ƙoƙarin zai ɗauka ba zai iya ba, kuma a ƙara masa, haka har abada yana cikin wannan azaba.
Inna lillahi.
Da ya wuce gaba sai aka samu wani sa ya fita da ƙasa, yana so kuma ya shiga cikin ramin. Sannan yana ta ƙoƙarin shiga, abin ya kasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, wa'annan kuma su wane ne waɗannan? Ya ce masa wannan shine mutumin da zai faɗi kalma wadda ba ta da kyau, kalma na ƙarya ko kuma na zamba, ya faɗi wani abu wanda yake ba daidai ba kuma ya yi nadama Wa sharri.
sharri.
Yana so ya koma kan abin da ya faɗan ba zai samu ba. Duk maganan da ka furta ya fita, to shi kenan ya hauka har abada. Tuba ma ba ta amfani gare shi, don ka riga ka faɗa kuma abin ya shafi wani mutum, ya ɓata masa a nan duniya, watakila ma ya zama sanadiyar ɗaurin shi ko kuma kashe shi ko kuma wani abu. To irin wannan mutum Allah Ubangiji zai maida shi a siffan
saniya.
Saniya. Yana ta ƙoƙarin ya shiga rami na wuta, amma ba zai iya ba. Azaban da aka shirya masa kenan har abada, shi ma yana yin wannan. Da wuce gaba ya samu wasu kuma suna magana ga mala'iku da almakasun wuta suna yanke harsunansu.
Harshen.
Harshen su yanke harshe, amma ya sake dawowa. Harshe an yanke shi kuma ya sake dawowa. Haka wannan shi ne irin azabarsu. Ya tambaya, ya Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Ya ce waɗannan khutaba'ul fitnati, masu yin lecture cikin mutane da niyyar ɓata tarayya ko kuma ɓata wasu ko kuma ɓata al'umma. To waɗannan azabarsu kenan suna yi. Kaga wannan ta shafi har malamai. Da duk wanda zai yi wa mutane bayani ba na gaskiya ba, to azabarsa kenan a abin da za a zaro a yanka.
Harcensa za a zaro Ana yanka.
Kwarai kuwa. To irin waɗannan duka fannoni ne da nau'o'i ne na azabar wuta.
Haka kuma idan mutum ya faɗi kalma wadda yake ba daidai ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min ash-sharri yahwi biha fi jahannama 70 kharifa. Sai kaga mutum shi musulmi ne amma ya faɗi wata kalma mummuna, sai ya faɗi saboda ita gobe a lahira a hukunta shi, ya faɗi cikin rami daga cikin ramukan wutan jahannama
saboda wannan magana.
Mai nisan shekaru 70,000. To irin wa'annan abubuwa ai dole mutum ya ji tsoron wuta. Ita wannan wuta tana nan, muddin mutum ya yi imani da ita zai ji tsoronta. Wanda ya ji tsoronta zai guje ma duk abin da zai kai shi gare ta. Abin da zai kai ga abin nan wuta ko zunubai, ayyukan sabo, ayyukan saba ma Ubangiji, tun daga abin da ba a gafarta har izuwa abin da ake gafarta. Abin da ba a gafarta shine shirka. Abin da za a gafarta kuwa shine duk wani zunubi baicin wannan, banda haƙƙin mutane. Domin kowane mutum gobe a lahira kafin ya tsira ma wuta yana da fayil uku.
Fayil.
Fayil waɗanda an tara ayyukansa a ciki uku. Ɗaya, abin da ya shafi haƙƙin da yake tsakanin shi da Ubangiji na tauhidi.
Shi da Ubangiji.
Fayil na tauhidi. Wannan fayil na tauhidi idan mutum an same shi bai yi shirka ba, to shi kenan Allah Ubangiji sauran abubuwa za a duba wannan fayil. An same shi ba shi da laifi cikin wannan fayil na shirka, shi kenan sai a wuce da shi ga fayil na biyu, na cewa abubuwa da suke tsakaninsa da Ubangijinsa na haƙƙi, na ibada.
Haka.
Wani sallah ya wuce shi, ko ya yi alwala bai wanke Da lam'a masu misali.
da lam'a. Haka.
Barakallahu fi. Ko kuma ya aikata wasu abubuwa da na sabo amma na tsakanin shi da Ubangiji. Wannan fayil ɗin daga ƙarshe Allah Ubangiji zai ce to ba ruwa na da abin da yake ciki, na yafe maka, ka je. A wuce da fayil na uku. Fayil na uku shine fayil ɗin da ya tara ayyuka na wannan mutum, abin da mu'amalolinsa tsakanin shi da bayin Allah.
Da jama'a.
In an samu ya zalunci wani, ko ya ci haƙƙin wani, ko ya danne wani, ko ya yi giba ga wani, ya yi annamimanci game da wani, ko kuma ya ci mutuncin wani zuwa ƙarshe. Wannan fayil duk abin da yake ciki ba a yafewa, sai dai in masu shi suka yafe. Idan ba su yafe ba, abin da za a yi a nan, waɗanda mutumin nan ya cuce su duk za a tara su, a ɗauki in yana da ragowar ayyuka na lada sai a ba su. Idan sun biya bashin da yake kan shi, shi kenan a sa shi wuta. In kuma ba su biya bashi ba, sai a ɗebo kuma laifuffukan da su waɗancan suka aikata a ɗura masa, sai a ɗauke shi da laifuffukansa da komai nasa a jefa shi a cikin azabar wuta.
Shine wato kamar matsiyacin lahira kenan.
Matsiyacin lahira. Ya matsiyacin lahira. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya tambayi sahabansa, ai matsiyaci a cikin ku? Suka ce ai matsiyaci a cikin mu shine wanda bashi da, wato bashi da dirhami ko kuma dinari, bashi da kuɗi, bashi da arziki na duniya. Yace to wannan ba shine matsiyaci na al'umma ta gobe a lahira. Matsiyaci na al'umma ta a lahira shine mutumin da zai je da sallah, zai je da azumi, zai je da zakka, zai je kuma da ayyuka na alheri, sai dai za a same shi ya zagi wannan, ya ƙwace haƙƙin wannan, ya ci dukiyar wannan, ya doki wannan, ya kashe wannan, ya zubar da jinin wannan. Sai a tsaida shi, a ɗauka daga ayyukansa na alheri a ba wannan, a ɗauka daga ayyukan alherinsa a ba wannan, har a gama duk abin da yake wato hannun shi. In wa'annan ayyukansa na alheri sun biya abin da yake kansa, shikenan. In kuma ba su biya ba, a nan sai a ɗauki laifukan waɗannan mutane. Mutumin da zai ce yana jin tsoron wuta, dole ya ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine farko.
Haka.
Na farko dai mutum ya yi imani cewa wuta da aljanna tun yanzu Allah ya halicce su, suna nan akwai su. Kuma duk abin da mutum zai aikata ga baki ɗaya, wato ya danganci ɗaya daga cikin biyun ne. Ayyukan da mutum zai yi dole ya same su ko cikin abin da zai sa ya tafi aljanna, ko kuma zai sa ya tafi wuta.
ya tafi aljanna,
Saboda haka ya mai da hankalin shi, Allah ya ba shi hankali, ya ba shi kuma lokaci, ya ba shi zaɓi.
Ya gane muhimmancin wannan abu tun a nan, kada ya yarda ya aikata abin da zai kai shi ga wuta ko kuma abin da wato zai hana mishi shiga aljanna. Har ma manzo Allah yana gaya mana cewa jama'a, idan mutum ya zalunci ɗan uwan shi a nan duniya, to yayi ƙoƙari ya nemi wato afuwa daga wurin wanda ya zalunta ɗin nan a tun a nan duniya.
A yi sulhu.
A yi sulhu tun a nan duniya. Kada a je can inda babu kuɗi, babu komai, a can sai ladodi. In kana da su za a ƙwace maka, sai a lafta maka laifukan wani, ka je wuta. Saboda haka tun a nan ka nemi sasanta. In ka takaita haƙƙin Ubangiji, ka danne haƙƙin, ka tauye haƙƙin Ubangiji ne, to ka nemi afuwa da gare shi. In ka tauye haƙƙin wani mutum kuma, ka nemi tun a nan duniya wato mutumin nan.
Wato lahira dai in an je babu kuma wani sauran.
Babu wani sauran abubuwa, domin a nan duniya Ai ana aiki.
ake shuka komai.
Can lahira ko sakamako ne, babu ayyuka. Nan duniya ko ayyuka, babu sakamako, sai can. Saboda haka mutum tun yanzu ya tanadi kanshi, ya san me ya kamata ya yi saboda ya tsira daga azabar ita wutan.
Wuta.
Kuma wutan, kamar yadda dai muka faɗa, gida ne na yari.
Haka.
Kaga waɗanda sun shirka, idan sun shiga cikin wutan ba za su fita ba.
Haka.
Waɗanda Wai.
wani suka haɗa Allah kenan. Da wani.
Da wani.
Haka.
To waɗannan ba za su fita ba har abada, za su dawama cikin azabar wuta. Kashi na biyu su ne waɗanda suka aikata laifuffuka manya-manya. Domin a cikin tsarin musulunci, idan mutum ya kiyaye wato manya-manyan laifukan nan bai yi su ba, to ƙananan laifuka Allah zai yafe masa. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kun guje ma manya-manyan laifuffuka kamar zina, kamar shan giya, kamar kisan kai, kamar cin amana, kamar cin dukiyar marayu, kamar yin zalunci kowane iri, kamar wato gudu lokacin da ana yaƙi, kamar yi wa mataye muminai waɗanda ba su aikata laifi ba ƙazaf kurum don ƙarya, ka ce suna kaza, suna aikata kaza.
kisan kai, zalunci,
To ba mata kurum ba, har muminai maza in ka yi musu ƙazaf, irin wa'annan da makamantansu duk sun shiga a cikin kaba'ira wa'anda ya kamata musulmi ya guje musu, ya nisance su. To idan mutum ya bar wa'annan kaba'ira bai aikata su ba, to ƙananan laifuffukansa, misali yana tafiya a titi ya kalli abin da Allah ya hana mishi, ko kuma yana tafiya ba da so ba ya ji wasu suna ta maganganun banza ya saurare su, ko kuma yana jin wasu abubuwa dai ƙanana waɗanda dai ba daidai suke ba, to irin waɗannan sai Allah ya gafarta masa su. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yana ce, in taghfir Allahumma taghfir jamma wa ayyu abdin laka ma alamma. Ya Ubangiji, ka gafarta mana, domin za ka gafarta laifuffuka da yawa. Wani bawa ne cikin bayinka bai taɓa yin wani abu ƙanƙani ba na abin da kai ka hana mishi? Ai dukan mu mun faɗa cikin irin waɗannan abubuwa. To ya Ubangiji, ka gafarta mana, ka gafarta mana, saboda rahamarka ta rinjayi fushinka, ka gafarta mana. Haka Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana faɗa. Saboda haka wato idan mutum yana so ya nisanci waɗannan laifuka, dole fara da barin ƙananan laifuka. Idan ƙananan laifukan nan mutum ya nisance su, to zai nisanci laifuka.
manyan
Manya-manyan laifuka ɗin kaga cikinsu akwai aiki, akwai bari. Abin da ake nufi da aiki su ne farullu da Allah ya ce a yi, to ya aiwatar irin waɗannan abubuwa. Bari kuma duk manya-manyan laifukan da Allah ya ce kada a yi su, Kada a yi su.
to kar a yi su. Kar ma ka kusance su.
Kar ma ka kusance su. Kamar zina dai, Ubangiji ne wala taqrabu zina, kada ku zo kusa ga zina. Innahu kana Fahishatan wa sa'a sabila.
kar ma ku zo.
Domin shi zina mummunan abu ne, kuma hanyar shi, tafarkin shi ba mai kyau ba ne. Domin duk wanda ya bi shi, ƙarshenta ya yi talaucin duniya, ya yi talaucin lahira. Ƙarshenta ya faɗa cikin cututtukan da ba san kansu ba. Ƙarshenta ya faɗa a cikin wata ƙiyayyen mutane, inda mutane za su ƙyamarsa su ƙi shi. Abinda ake nufi da mutane a nan muminai, waɗanda dai Allah Ubangiji ya haskaka zukatansu da nurin imani, wa'annan dole za su guje ma irin wannan mutum. Saboda haka ita wuta, hanyar da dai mutum zai kuɓuta daga gare ta shine abin da muka Faɗa. Na ɗaya dai mutane su gane Allah bai halicci wuta da aljanna ba sai ga ɗan adam. Ɗan adam ɗin nan wanda Allah ya halicci wa'annan abubuwa saboda shi ɗin, Allah bai bar shi haka ba. Ya aiko mishi da annabawa. Ya saukar ma wa'annan annabawa littattafai. Littattafan nan an kawo su da cikin harshen da mutum zai gane.
Haka.
Kuma cikinsu an bayyana duk abin da ya kamata mutum ya aikata da irin abin da ya kamata mutum ba zai aikata ba.
Haka. Akramakallah, lokacinmu ya yi, saura 'yan mintoci 2. Saboda haka ko za ka ba da goron wannan shiri?
To, goron wannan taro wannan nasiha.
dai, ko addu'a ko
Addu'a, to addu'a, nasiha dai ita ce wannan: mutum ya kasance kullum a cikin rayuwar shi yana tare da Ubangiji. Kada ya zaci cewa in shi yana kadai Allah baya tare da shi, ko kuma in yana cikin wani mai aminci ce Allah ba zai iske shi ba. A'a, duk inda kake Allah in yana so ya iske ka, kuma Allah zai iya ya yi maka abin da baka so. Saboda haka ka tanadi kanka, ka aikata abin da Allah yana so don ya yi maka abin da kake so.
Haka.
Na biyu shine addu'an da muka faɗa a makon da ya wuce.
Makon da ya wuce, na'am.
Watakila wasu ba su gane ba.
Haka.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
Haka.
Wannan hadisi ma'anan shi, manzon Allah kullum abin da yake yawan karanta shi, ya Allah, ina neman tsari daga gare ka daga azabar wutan jahannama. Ka tsirar da ni daga azabar wutan jahannama. Ya Allah, ina roƙonka ka kuɓutar da ni daga azabar kabari. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka shiga tsakanina, wato ka kuɓutar da ni daga fitinar Masihu ad-Dajjalu, mutumin da zai zo duniya ya hautsine gaskiya da ƙarya, ya haɗa ƙarya da gaskiya don ya ɓata hankulan mutane, ya ɓata addininsu. To fitinar wannan mutum, Allah ka shiga tsakanina da ita. Hakanan kuma ya Allah, ina roƙonka ka tsirar da ni daga fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa. Fitinar rayuwa dai an santa, za mu zo kanta a cikin abin da Ubangiji ya bayyana mana cewa shine duniya.
Haka.
To Allah ya sa mu dace.
Akramakallah, mun gode. A nan da mu tsaya, sai kuma wani sati insha Allah za mu tashi akan bayani akan aljanna.
To madalla.
To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, sai kuma wani sati insha Allah zan gayyaci malam mu ci gaba da wannan shiri namu na Hikimar Musulunci. A madadin malam, dukkan wanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri, ni nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.